Kwana a tashi shekaru 2 kenan dai cicif a wannan rana ta 16 ga watan Satumban 2025 da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso suka kafa wannan ƙungiya ta IOS da nufin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙi da ta'addanci da sauran matsaloli na tsaro da ke addabar ƙasashensu, kafin daga bisani ƙungiyar tasu ta rikide zuwa haɗaka wato Confederation da nufin ƙarfafa hulɗarsu a fannoni kamar na siyasa, diplomasiya, tattalin arziki da dai sauransu. Kuma Malam Ismail Muhammad na ƙungiyar Debu Nijar ya ce ba ƙaramin alheri ba ne Nijar ta samu a tsawon waɗannan shekaru 2.
Lokacin da Faransa da ƙungiyar ECOWAS suka so su kama Nijar hari, waɗannan ƙasashe guda biyu na Mali da Burkina Faso sun ɗauki ɗamarar yaƙi, suka ce duk wanda ya taɓa Nijar su ma za su shiga a cikin yaƙi. Yana cikin abun da ya sa ƙasar ECOWAS da ƙasar Faransa suka sha baya. Yau alheri yana zuwa ko'ina. Yau man fetur kinmu muna saida shi ga wanda muke so. Kana dibin ƙarhen mu na uranium, mun kori nasaru, za mu saida mu wanda muke so.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin babu wani ci gaba da ƙasar Nijar ta samu a tsawon waɗannan shekaru 2. Hasali ma ƙasashen biyu na ci da gumin ƙasar ta Nijar ne kawai a cikin wannan tafiya. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Ala sabilil misali, idan ka ɗauka duka wa'annan ƙungiyoyi masu zaman kansu, a lokacin da ƙasar Nijar ta kore su, to wa'ancan ƙasa cewa da Burkina da Mali suka tarbe su hannu biyu biyu, suka ba su hanyoyin ƙirƙiro ma matasa ayyuka da ma ci gaban ƙasashensu. Kuma tun da aka yi juyin mulki zuwa yau, sojawa sun ba ƙasar Mali da Burkina man feta a farashi mai rahusa. Sannan idan ka ɗauka hilin daga wajen kare ƙasar Mali, dakaru nawa muka rasa rayukansu, amma ba lokacin da za ka ga ƙasar Mali ko ƙasar Burkina sun turo dakarun sojawansu don su zo a kare Nijar. To kaga a cikin wannan tafiya Nijar ce ake ɗauka sakarkaru.
To amma Malam Rufa'i Sani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a jamhuriyar Nijar na ganin akwai wasu batutuwa da ke buƙatar gyara a cikin tafiyar ƙungiyar.
Ai kyakkyawan fata kamar ta fuskar tsaro, kamar ta fuskar ƙirƙiro kuɗi na bai ɗaya. To amma sauran hukumomin da ya kamata su yi kamar runduna ta bai ɗaya na tunkara wannan yaƙi, har yanzu ba su yi shi ba. Kuma shi yasa ma ake ga a hal yanzu matsalolin tsaro, wanda kusan shine a wayannan ƙasashen aka ba da hujja wajen hamɓare gwamnatocin farar hula, zama na tsaye mai ƙare ba a harkar tsaro.
A hukumance dai babu wani biki na musamman da gwamnatin ƙasar ta Nijar ta shirya domin raya wannan rana ta zagayewar shekaru 2 da kafuwar ƙungiyar ta IOS. Bikin da ya zo a daidai lokacin da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke ƙara zafafa hare-harensu kan sojoji da fararen hula a cikin ƙasashen guda uku. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai dangane da wannan batu, masana harkokin diplomasiya na aza ayar tambaya kan tasirin kawancen ƙasashen da ake gani kamar ana ci da gumin wasu a tafiyar, musamman jamhuriyar Nijar. Daga nan Bon na tuntuɓi ambasada Ismail Ahmad, masanin diplomasiyar ƙasashen IES, kan shin an cimma muradun kafa ƙungiyar a tsawon shekaru 2, musamman batun tsaro da kasuwanci mara shinge da kuma samar da kuɗi na bai ɗaya.
Ƙasashen nan na IAS sun kafa wannan ƙungiya, ko in ce sun yi juyin mulki a bisa dalilansu guda biyu zuwa uku. To alƙalma za su nuna ma cewa har yanzu akwai matsaloli, fara daga Burkina Faso, arewacin ƙasar har yanzu baya hannun gwamnati. Na biyu, har yanzu arewacin Mali ana fama da waɗannan matsaloli da kuma tsakiyar Mali. Kana kuma inda ya shafi boda iyakar Mali da jamhuriyar Nijar, can yammacin Nijar, nan ma ana samun waɗannan matsaloli. To haka kaga matsalar tsaro tana nan taki ci taki cinyewa.
To ambasada, za a iya cewa kenan ruwa ya ƙare wa ɗan kada kenan, kasancewar sun kasa shawo a batun tsaro wanda yana ɗaya daga cikin makasudin kafa ita ƙungiyar ta IES.
Ai harkar tsaro a yanzu a faɗin duniya mutum ɗaya ba zai taɓa iya yin shi shi kaɗai ba. Yanzu inda ka tsaya ka duba su waɗannan ƙasashen, maƙotan da suke tare da su, su ma suna fuskantar wannan matsala. Yanzu kamar jamhuriyar Nijar akwai matsala a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas inda yake da iyaka da jamhuriyar Nijar. Saboda haka dole sai an samu haɗaka na kusan illahirin ƙasashen da ke yammacin Afirka sannan za a iya yakar wannan matsala ta rashin tsaro. Na biyu kuma, rashin tsaron nan.
Da kuma rashin alaƙa da ƙasashen duniya, musamman takunkumin da maƙota suka sa musu, kaga zai hana su samar da kayan aiki na zamani.
To baya ga tsaro akwai batun samar da kuɗin bai ɗaya da kuma kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen. Shin haƙarsu ta cimma ruwa?
Ba za a ce haƙarsu ta cimma ruwa ba, domin gaskiya magana har yanzu ana fama da talauci da kuma karyewar tattalin arziki a waɗannan ƙasashen. Duk da ƙasashen ECOWAS su ma kan suna fama da wannan matsalar ta tattalin arziki, to amma waɗanda su waɗannan ɗin za su yi alaƙa cikakkiya da su, wanda ƙasar an ɗora ƙasashen an ɗora su a gwadabe kan wannan tsarin, za su daɗe ba su fita daga matsala ta tattalin arziki ba.
Akwai batun rarrabuwar kawuna da kuma bambancin ra'ayi wanda ke ci gaba da bayyana ƙarara a cikin a tsakanin ƙasashen, musamman batun Burkina Faso. Ya kake kallon wannan al'amari?
Wannan abin da ya shafi rarrabuwar kawuna, kusan za a iya cewa abu ne wanda tun farko alama ta fara nunawa. Dama ƙasashe ne wanda gaskiyan magana akwai bambance-bambance wanda ya shafi yadda ake gudanar da mulki da yadda al'umma suke tafiyar da rayuwarsu. Yawanci yanzu matsi na tattalin arziki ɗin da ya shafi musamman ƙasar ta Burkina Faso, ai za ka ga yawanci shine abin da aka ɗan fi bada surutu a kai, kuma an fi bada ƙorafi a kai, musamman matakai da irin su Mali na tsauri da suke ɗauka, wanda za ga su kansu Burkina Faso ɗan lokacin ba sa tare da irin wannan abin. Domin fice wasu daga ECOWAS, wasansu sun ba da goyon bayan a fice gaba ɗaya, amma wasu suna maganan cewa ai ko an fice in za a iya alaƙa.
Ya kake kallon hasashen tasirin ƙungiyar ta IES nan da wasu shekaru masu zuwa?
Idan har za ta ci gaba da tafiya a haka ba tare da alaƙa da sauran ƙasashen duniya ba, musamman makota, to lalle za ta ci babu inda za ta je ta fuskar samar da ci gaba. Amma in har za ta yi alaƙa da yadda, misali ka duba ka ga ƙasar Mauritania, shekara 20 da ya wuce Mauritania ta fice daga ECOWAS. To amma hakan bai hana ta alaƙa da makota ba, bai kuma hana ta alaƙa da ƙasashen ECOWAS ba.